Wannan yarinyar da kuke gani a cikin wannan hoto wata budurwa ce mai suna Khadija da ke ƙaramar hukumar Bichi da ke jihar Kano. Khadija ta kammala karatunta na gaba da sakandare a FCE Bichi. An ɗaura mata aure kenan kashe gari ta rasu, sai dai mutuwarta ta bar baya da ƙura. Domin akwai wani ɓoyayyen al'amari dangane da mutuwar wannan budurwa. Rahotanni sun tabbatar da cewa tsohon saurayinta ne ya kashe ta ta hanyar yi mata sihiri. Hakan ya biyo bayan bijire masa da ta yi ta hanyar ƙin aurensa, bayan cinye masa kuɗaɗe masu yawa, sannan kuma abin bai tsaya a nan ba. Sai da ta faɗa masa baƙaƙen maganganu a cewarsa. A cewar Malam Bashir, duk da ya nemi wannan yarinya da ta dawo masa da kuɗaɗensa, amma kuma bai huce ba domin ya yi furucin sai ya ga bayanta. Kuma shi ba zai ji tsoron aikata komai ba sai ya cimma burinsa, ko hakan yana nufin shirka ga Allah ne. Ya ce abin da ya fi masa zafi shine yadda ta kira shi da mushriki, amma kuma a cikin bayanan nasa da ya yi ya amshi wannan suna tare da cewa tsaf zai iya yi mata sihiri, sannan ya yadda cewa ya shiga wuta. Domin ko ya yi mata ɗin ma ba shine karon farko ba, don ya taɓa yi wa ƙaninsa har ya kashe sa. Bara ku ji yadda asirin wannan ƙaton jahilin ya tono bayan mutuwar yarinyar a wata tattaunawar da suka yi da 'yar uwar wannan yarinya ta wayar salula, wanda shi kansa ya nemi a yi rekodin ɗin wannan maganar a ajiye saboda ya ci alwashin sai ya ga bayanta.
Hello?
Asma'u. Ai wannan wayar ne kira ina son ki sa hands free ki magana. Ina jina ko? Na sa ki sa hands free ki magana ni aje ta kari. Khadija ta ji abin da zan faɗa. Tana jin abin da zan faɗa, Khadija? Ta ji inda yayi je ta ce wai ta taɓa ɗaukar kuɗin felo ta bani. Ta ɗauki kuɗin felo ta bani. To ki faɗa mata yanzu. Ko da buri na ya cika ina cikin Bichi wallahi. Yanzu ina cikin Bichi. Na ɗauki duk da ya kamata in ɗauka. Na ɗibi ƙasar da bakin ƙofar gidanku ta shiga ƙofar gidanku. Muna ɗibi abin da an kace in ɗiba cikin garinku. Haka makabarta in je in ɗibo abin da zan ɗibo. Na ɗibo. Ta ce ban sai mata waya ba. Mun ba da bata karɓi kuɗin ba. Na rantse da Allah. Ta tambaya ita tambayi Amina waccan Aminat wadda ya ajala ta bata labari na. Ta fuska ta. Ta kira ni wai mushriki. Sai ni ba mushriki yake ba, amma ina zaune da waɗanda nake tare da babu bala'in da ba su yi duniya, kuma ina tare da 'yan siyasa, kuma ni yaron ɗan siyasa ne. Kuma babu inda ban zuwa da ɗan wani abu na taimako ko wani abu da na hannu, babu inda ban zuwa ƙasa a aikan manya na wasu zuwa ni suka aiki. Da Allah ban taɓa yin lalura ba yi nasara ba. Da ba ni zalunci kuma ba ni son a zalunce ni, amma in ka zalunta ban taɓa yin abu wallahi ba a taɓa mai abu da ban mu Allah ba. Saboda ba ni amma duk an ka na da Allah sai na rama. Na rantse da Allah, na rantse da Allah duk da Hauwa na haihuwa yau. Hauwa ban da kowa duniya in ba Hauwa ba. Wallahi na taɓa ta. Na rantse da Allah ka ta mata ba ta sake riƙa screen ɗin waya ta kalle ta ta yi caca ko wani abu har ta koma inda Allah. Duk abin da ya same ta nuna wallahi.
To shikenan. Ka je
Ki recording, kina jina ko? Ki recording ki aji. Wallahi wallahi suna taɓa Khadija. Na rantse da Allah
ka je ka taɓa ta, ka daɗe baka taɓa ta ba Bashir.
Wallahi suna sata kuka.
Ka je ka taɓa ta.
Na rantse da Allah suna sata kuka.
To shikenan, ka je ka yi.
Wallahi sai na sata kuka, na sa a jalai kuka. Na rantse da Allah sai na sata kuka.
Ka je ka yi.
Allah an kafar da rantsuwar da ni.
Ka je ka yi.
Wallahi na rantse da Allah abin da ta ganin ta ci wallahi sai ta amaye su mallakin mallakin wurin da Allah ya ta.
To shikenan, ka je ka yi.
Wallahi suna taɓa ta.
To ka je ka taɓa ta. Ka je ka taɓa ta. Ka daina rantsuwa, ka je ka yi.
Wallahi sai na yi.
To ka je ka yi.
Wallahi ban taɓa cewa ba sai na yi ban yi ba. Ban taɓa yi ne ba.
Ka je ka yi.
Ta karanta ce mushriki ko na riƙe da Allah suna tabbata aikin gaskiya ne. Aikin gaskiya ne. Wallahi suna saka kuka.
To shikenan.
Na riƙe da Allah duk abin da faɗi na ɗibi duk abin da kusan ɗiba cikin Bichi, ina cikin Bichi yanzu haka. Ina bakin gonar garin Bichi zaune yanzu haka. Duk abin da ka sani na bala'i wanda ya kamata in ɗiba cikin garin Bichi, gaban Amina malami ya aiko min ba account ne yake mini ga abin da
Kutuba uban. Banza da i. Hello?
An karɓa duk wanda zai karɓa ta shi karɓa ya zagi uba, duk uban da zai zagi na ya zage ni. Duk wanda zai zagi ban gudu ban ba gudu ba ba baya wallahi. Na ɗibi abin da kusan ɗiba cikin garin Bichi yanzu haka wallahi duk abin da aka ce ɗebo na ɗebo shi.
Na riƙe da Allah.
To shi
Da yi ta sannan ni lalle tabbacin ni an tace an ce mata iska ko miya, amma ban taɓa dukan ubana ko kuma ban taɓa ije ubana ba, amma ku gidanku ubanku ya kai ku ƙara har gidan sarki.
Ko?
Abinda su ubanku ya kai ku ƙara gidan sarki, kuna ije shi kuma kuna dukan mata tai, kuma ta gaya mai Amina ta ba mata ubanta kashi. Ni ban ba mata kashi ba. Ni ban ba mata kashi ban, mun mare ta ba.
To.
Sai inda ya ce wai ta ɗauke wai kuɗin wai folon ta bani, wai ita sai ita Khadija har take da doka ta bani. Na riƙe da Allah ta na riƙe da Allah bani kafara.
To shi
Kuma na riƙe Allah.
Ka je ka yi Daga kai har bokan naka za a kama ku. Ka je ka yi.
Babu shege wallahi.
To idan har kai ba ka san babu shege, kar ka bar garin nan dan Allah, dan darajar iyayenka ka zauna a garin Bauchi.
Wallahi babu shege.
Ka zauna na ce, kar ka gudu.
Ina bici wallahi, babu shege wallahi.
To shikenan, zaka ga.
Wallahi.
Ka je ka yi to.
Ki aje wallahi. Recording ki aje wallahi, recording. Number ta shi san kake line ni risar kai ne.
Idan bokayenka suna maka aiki, Bashir, da tuni ka fi haka. Ka gaya musu ba sa maka aiki.
Na riƙe Allah suna mai aiki. Na riƙe Allah na taɓa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ki tambaya a baki labari.
To ba sa maka aiki.
Na taɓa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya wallahi.
Kwarai na samu labari. Na samu labari.
To, na riƙe Allah babu shege.
Har ya bar duniya ma.
Wallahi babu shege wallahi.
Na samu labari har ya bar duniya saboda abin da kai mai, amma baka isa ka kashe Khadija ba, ƙarya kake wallahi.
Na riƙe Allah babu shege wallahi, sai wanda aka ƙyale wallahi. Hatta dibe don ubanta ce min wai ta mushriki wai ni da dibi ce mushriki.
To shikenan, ka je ka yi.
Ni da dibi ce mushriki.
Ka ce ba ka taɓa yin abu ka bar wa Allah shi ba, ka ɗauki ƙasar kabari da ƙasar ƙofar gidanmu ko? To ka daɗe ba ka yi asiri ba, in tsafi kake Bashir, ka je ka yi, na gaya maka ka je ka yi. Ka daina kuma kiran wayata, ka goge nan ta, na faɗa maka.
An ki agoge nan baki, azzalumai kawai, azzalumai macuta kawai mai.
Za ka ga zalunci, za ka ga zalunci. Idan jinin ka sammo ko wani a tafa ya kwana wallahi.
Har ya huke wallahi.
Wallahi tallahi.
Wallahi. Wallahi. Tun bicewa mai wani abu wallahi. Kuma na riƙe Allah ni ba a manta ba.
To shikenan.
Na riƙe Allah asara bisa asara za a yi.
Za ka ga.
Wallahi bakin yanzu ki tambaya ki ja shekara ta 4 zaune bai lahiya wallahi.
To ka je ka yi Bashir, ka je ka yi.
Gida mun ke jaye da shi, na huda mai bai shiga gidan nan wallahi. Gida bai shiga gidan nan wallahi, ba shi ba kuɗa ko haihuwa bai bala shi cikin gida wallahi.
To shikenan, ka je ka yi. Wallahi sai Allah ya ɗau rayuwarka kafin ka gama abin da kake da izinin Allah. Ba boka ba malam, amma wallahi sai ka bar duniyar nan.
Wallahi bai Wallahi ban mutuwa yanzu. Ba yanzu ban mutuwa ba, ina da garanti ba yanzu ban mutuwa ba wallahi.
Wallahi ba boka ba malam Bashir, amma cikin yardar Allah zaka koma ga Allah wallahi.
Ban koma yanzu wallahi, ba yanzu sai na ƙara abin da ke wallahi, lamuni za a muna wallahi.
A'a. To in ka sai ka ɗau zunubin mutane sannan zaka koma ga Allah.
Eh, sai mun kare wallahi.
To shikenan, Allah ya baka nasara.
Sai mun kare wallahi, ba asara wallahi.
Allah ya baka nasara. Allah ya baka nasara.
Na shigo ciki dan in ɗibi abubuwan da an kace sai in ɗiba, ina cikin garin kawai zo ɗiba, kuma ina miki wallahi yanzu.
To Allah ya baka nasara Bashir. In dai duniya ce. In dai duniya ce.
Abin da kake na faɗi yanzu na isa in yana shi yasa a karɓe ni ko a yi min abin da za a yi mini.
Haɗuwa da kai masifa ce to.
Wallahi na tashi wallahi Billahi lazi sai ta kuka.
Wallahi sanin ka masifa ne.
In ba ta iya ba ta tsaya ta faɗi gaskiya, ni na wuce mata kage ko ƙarya. Ba ni son abin da bai ba wai har ta ci bi ya to wai shi ta ɗauki wai.
Ai duk ta ji abin da kace. Ai duk ta ji abin da kace. Duk ta ji abin da ka faɗa.
Wai wata wai kuɗin wai fulo ta bani. Nawa garta ta kuɗin fulo ta bani. Na so in zauna mu rabu lafiya salon alum, ba a taɓa sanin ma mun haɗu duniya mun rabu ba. In na ji ba na ji ba na baka. Amma tana ikirari wata ta kuɗin fulo ta bani, wai in ba ta ba da wasa ba.
Bashir, duk wannan duk reflecting kake kana maimaita abin da ka faɗa, mun ji, mun ji. Gaba ɗaya mun ji, kuma ka je ka yi, mun ji duk abin da ka faɗa. Ka kashe wayar ka je ka yi to.
Babu wata in kashe waya, ni na kira da kuɗi a in kare faɗa miki dan ya zama tarihi gare ki kuma ki aje, saboda maza irin gujana an micika an aka canza ƙwarai. Maza kala kala ne. Ni na wuce a zalunci ne wallahi, ban za ban zalunci.
Ai Bashir me yin asiri fa baya faɗa.
Na wuce wallahi a zalunce ni. Na wuce a
Me yi baya faɗa Bashir, me yi baya faɗa. Na gaya maka me yi baya faɗa.
Mu isa ce mu haɗi wallahi. Sai mun isa, in ba mu haɗi ba mu isa ba, zalunci ne in ba kai ba. Amma in za ka wa mutum ka haɗa sai kira shi karɓa.
To shikenan Bashir.
Karba.
Shikenan ka je.
Ban taɓa yi ba wallahi, ban taɓa yi bai nasara ba wallahi. Na Allah, na Allah dan na har makabarta an ce in sai in kwana ina kwana akan in biya bukatata.
To shikenan. To shikenan.
Sai kuma na yi
To shikenan. To shikenan.
Kuma wallahi ta saka kuka.
To shikenan.
Wallahi inda ta yi min kage ta yi min ƙarya, na riƙe Allah sa ta kuka.
To shikenan.
Don uba ita a dalayi ta jira abin da samakon da zai samu ta. Zan kira ta in faɗa mata ta yi rako ne ta mata aji don uban da ta ubanta wallahi. Ni wallahi ta ce mai lasin wallahi.
Idan kana taɓa wani kana kwana lafiya, in ka taɓa wani wallahi ba za ka kwana lafiya ba.
Wallahi da ji ƙarya ta. Ni wallahi iskin da ka buga yanzu shi yasa ki gana tsaya haka, iskin da ka buga yanzu billahi lazi duk abin da an ga ce idan in biya buƙatar rayuwa ina yi ne ko me duniya. Mutum baya yin abin da wallahi dan mutum bai zuwa makabarta shi kwana. Na nufi da Allah in an ga ce mai yanzu in makabarta dan in biya buƙata, in ba ina zuwa ba shege uwa ta yi.
Ka yadda Allah ka ɗauki bokaye ko?
Sannan wallahi da nan
Mu da Allah muka dogara, ba mu san boka ba, mu san malam ba wallahi.
Bari in gaya miki yanzu, kana jina ko da bakin nan yanzu Sokoto in bakin wa'annan iza mu kuɗi mutu uku wallahi ni zan ni. Na da Allah bai yiwa tsallake mutu uku ko shida cikin wa'annan.
Guduwa za ka yi kenan. Guduwa za ka yi kenan.
Wallahi ni ban guduwa sai na ƙara abin da ke cikin garin ku wallahi. An ce in dibi ga lokacin da an ce in tsaya ƙarfe lokacin ranar da an ce in sai yayi na aikata abin da zan yi lasa na garin ku akwai abubuwan da an ce in yi in kuma in sa in taya ta in gani abin da zai faru. Ko ku gaba ɗaya babu inda ban zagaye ba wallahi, da bakin ƙarfe 12 har zuwa safe wala babu inda ban zagaya ba. In ga abin da an ce diba in ta cikin ba mahaifarta ta ba, ba na an ta ba san ba ki da shi din da telara na haɗa mai na da Allah ba ka shiga gidan nan. Gaban kowa na ikirari na faɗa mai na da Allah bai shiga cikin yana shi zauna cikin.
Waye?
Kuma gida na bar gida na yi gaba.
Wane ne ba zai shigo ba?
Wannan da an ka gaya miki kanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya.
Wanda ka kashe zaka ce.
Gida muka jayayya da shi, ni ce mai wallahi gida baka shiga tai.
Har sai da yawa duniya na samu labari, gaskiya ne. Ashe gaskiya ne, na zaci ƙarya aka yi maka.
Da wallahi bai shiga sai totally gidan nan bai shiga, kuma wallahi bai shiga ba sai lahira shiga gida.
Za ku haɗu a lahira, kai ba za ka shiga aljanna ba, shi zai shiga ya baka a bakin ƙofa wallahi. Wallahi sai ka shiga wuta Bashir.
Wallahi
izinin Allah wallahi sai ka shiga wuta, kai dan wuta ne, mashirki ne an gaya maka.
Wallahi mushriki ke ma kin faɗa mushriki ko?
Wallahi wallahi wannan abin da ka faɗa babu Allah a cikin sa wallahi. Wannan maganar da ka faɗa Bashir babu Allah a cikin ta. Ya za ka je ka ɗebi ƙasar ƙofar gidanmu, ka ɗebi ƙasar makabarta, za ka je ka kai a wani sharri da shi. Wannan abin shine wanda ya dogara ga Allah zai yi. Ka ce za ka je ka yi addu'a ka kwana kana sallah mana. Me yasa ba za ka faɗi wannan ba?
Ban faɗin haka nan wallahi, dan na in ce in tsaya kan haka nan na ne in tsaya in rabu da ita mu rabu lahiya bisa ga adalci, bisa ga rabuwa so an gace ta ansa so babu kalmar cuta ko wani abu. Amma kiran wata a kira ta ce min ta ci banza, kuma wai har ta kuma faɗi cewa wai na ce wai a'a me ake ce mai wai ta je inda yayi jiya wai ni take biya bashukan kuɗi. Khadija ni in ban ce na biki bashin kuɗi ba ya za a yi ki bini bashin kuɗi? A tambayi wacce ta kawo ni duniya ina iya sati biyu ban taka ƙofar gida ba. Baka san wani kici ban san kai sha ba. Lamurra nake na harkar duniya na waɗanda suka same ni, waɗanda iyayen gida nake biya ba sa zuwa wurin abubuwan da suke. Ni Bashar Sifa ni ake aika in je in dawo, kuma a je a yi abu kuma a yi a cibin nan abin nan a dawo a kare a wuce wurin. Amma bana nuhin da mutum sai in ka taɓa ni ka kai na ƙarshe. Ni zuma nake wallahi me wa kai na saƙa ta wata musamman.
Ubangiji Allah da ya halicce mu, ya halicce ka, ya halicci boka da malaman da kake tura kuɗi. Ubangiji Allah ya mana katangar ƙarfe da kai. Duk abin da ka turo da izinin Allah ba zai same mu ba.
Wallahi ban ga miki ba zai samu, ba zai muku sakannin ƙarfe da ni ba yanzu ga halin da nake cikin yanzu.
Saboda Allah ka tara sani da shi ko? Wallahi Allah sai ya raba mu da sharrin ka.
Wallahi ba zai ba. Kuma ni abina bai ba wallahi ki tambaya ki ja shekara ta uku wallahi na rija Allah sai da koma da kasan kare bai lahiya. Wani kisan sirrin kare sai da koma bai lafiya.
To shikenan.
Duk abin da ya mallaka ya samu wallahi na bi da ƙarfin da ya sai da kare kan jiki ne.
Allah zai haɗa ku a lahira. Za ku haɗu da shi a lahira wallahi, da kai da shi za ku haɗu a lahira.
Wai haka dibi idan da tsaba idan ta shan mushriki, lalle shirka gaskiyan mai shi kuma tsahi gaskiyan mai shi, kuma mun tabbata tsahi gaskiya ne kuma shirka gaskiyan mai shi. Zan biya
Gaskiya ne. Kuma wuta da aljanna ta Allah ce.
Mun tabbata da an tabbata akwai wuta akwai aljanna kuma, amma Allah ya alƙawarin cewa duk mai sha la ilaha illallah ba zai tabbata cikin wuta ba. Mun yadda za mu shiga wuta kuma Allah zai tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk abin da a guri
na inna ilaihi raji'un.
Na same cikin garin.
Bashir gaskiya kai sharri ne, haɗuwa da kai masifa ce. Ubangiji Allah ya mana tsari da kai.
Maza ayin ga mata maza irin guja ne sai an bincika haka sannan ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka amince ka shiga wutar jahannama. Haka amince Allah ya ma hukunci. Subhanallah.
In an ga miki in an wai yadda an ce wa maza wai maza a yaudara wani a wani lahiya, ni ba a yaudara ta a wani lahiya wallahi. In ba cutar ba kada ka ina da hannun da zan rama cutar da za ka yi mini wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na da Allah na kai miki kuma sai na sa ta kuka, na da Allah ta sa kuka.
Inna lillahi.
Duk abin da za a yi min sanadi wanda an ka tanada kada a raga min don Allah don Muhammad Rasulullahi. Rago wani ko wani biki wani abu don Muhammad Rasulullahi kada a raga min don kowa. Ni isa shena kuma na.
Ka kowa a raga min don shi kuma da yau ka saka sa kowa cikin lura abin da ku da ku mu ci gaba da in ga wane ne zai fasa. Ne ma nake in su za a zuba shi wallahi. Ina iya neman su wallahi ₦100,000 har miliyan guda yanzu bai suka banza Allah dan in a ci bin abin da ka buƙata. Ba ni kunya ga lamarin duniya, duk abin da sa gaba wallahi sai na ishe shi.
To ko kuɗin kake nema kace sai an biya ka kuɗin ka kai wa malamin ne?
Wallahi.
Kuɗin da kace sai an biya ka.
Da banza ma yanzu abin da ya 200 ne za cikin garin ku wallahi. Wannan iza wani wanda Amina gaban ta iza ba kan wallahi ₦70,000 na iza mai shi account ne. Na iza wani 50, na iza wani wallahi. Dan a sai abubuwan da sai a biya buƙatar rayuwa wallahi.
Sannan Allah abin da za su gani a gurin Allah wallahi, za su gani a gurin Allah.
Ba ma nan ni ba, inda dosawa ni inda ba san Allah ba wallahi. To sa inda dosa inda masallata ke tambaya ke ce a cikin Nijar akwai wanda na ce masallata ba su sallah ba su gomi wallahi, matsafa ne gaba ɗaya wallahi. Ko to duk abin da kace sun iya shi wallahi, duk abin da kace ai mana
Kalimatullahi tammatu min sharri ma khalaq.
Abin da suka
Allah ya mana tsari da kai, Allah ya mana katanga ƙarfe da kai.
Ubangiji ku a zauna lafiya.
Allah ya mana tsari da su.
A duk a ya zauna lafiya. Kuna ganin waya wai har wani zai buɗe ce wai shi na kai station, wai ko shi na kai kotu. Ni ba kotu ba, Allah ta nika tsoro wallahi. Bayan shi bayan babu mahallukin nika tsoro wallahi. Idanun bashar wallahi, I washing my eyes wallahi.
Gaskiya na gani ai.
Duk manyan da ka sani na wanda ka kula da su wallahi, duk abin da su sa musu ni nan ni bashar sifa ni ka musu wallahi. Ni na in ta in yi wallahi in dawo.
To shikenan.
Duk wanda muka so wallahi mu tankwashe mai zauna lahi mai zauna sa kusa da shi, mun tankwashe shi wallahi, ni an tankwashe shi wallahi. Ko wani ni ci uba wallahi manyan wallahi. Sai har wai in bije kuwa sanon alun ina wasa ina dariya a cikin ce na zo abu da Allah na fita. Na ba kowa da Allah a'a na a sau a wuce wurin ai su da cin ba wani abu wai haka ta guda ce wai ba ta suna wai banza ni banza wai an ci banza an ci banza. Asma'u da gida zuwa nake in ɓata lokaci in je in samu su in kawo, ba sata nake yi in kawo su duk cikin abubuwan da aka fara nawa babu history sata ga bashar.
To
kuma ki tambaye masa ni zama matsayin ɗan gare ta ba matsayin azzalumi ne gare ta ba.
To shikenan Bashar. Ni dai duk abin da ka faɗa na ji, ni dai duk abin da ka faɗa na ji. Yanzu kaga sallah ma nake so in tashi in yi.
Ba wai ke ji ba, ba ni ke nake son ke ji ba, ita nake son ki tabbata.
Wallahi ta ji, ta ji, ta ji, ga ta a kusa da ni, ta ji.
Ta san next time ta san wanda za ta hara ga namiji, ɗan namiji san sauran da ta mai ta san kuma irin zaluncin za su shirya ga ɗan namiji. Ni ba a yaudara ta wallahi.
To shikenan, ba matsala.
Sai ban yaudara ba, ka a yarda a yaudare ni. Kuma abin da nace abin da faɗa muku wai na haƙƙi na a tanade shi a ba abin namu na salon alon.
To shikenan, ai mun an yi da kai a gida, zaka zo ƙarfe 7 ka ansa, ka zo ka karɓi kayanka.
Kai gane ko?
Ka zo ka karɓi kayanka kafin ka tafi.
Kai gane, a haɗa mishi ƙarfe 7 a cikin garin naku, a cikin garin naku yanzu haka zan tunkari mutum wa'anda san ba su san Allah ba, wa'anda muka tahowa da
To ba Gaskiya a cikin Bichi babu wanda bai san Allah ba, ba matsafi a
Bichi. Ba san Allah ba wallahi cikin ƙauyukan ko inda su na san inda a wayata ina hulɗa da su inda ba san Allah ba, kuma na tabbata ba san Allah ba.
To
a cikin jeji.
Allah ya mana tsari.
Akwai dangin yawan Fulani, akwai Hausa, akwai Sullubawa ciki wallahi. Kowane su yanzu na kira na faɗa mai kaji kaji garin Bichi. Sai sun kai da sun ka ce ni an kawo haka, na ce wallahi ni an kawo haka. Sun ka ce ko muna raye, na ce muku kuna raye kuma wallahi abin kunya na ku banni in zubar da hawaye na ne in ta in ba. Sai wani ce min ka haba dai miya na ci yanzu, ce babu abin da ci ne wallahi, mi aka fasa? Ni ce ba a fasa kumbila. Yace mutuwa da isabi babu wanda aka fasa za a yi ko ne. Nace na san da haka. Ce to miya na ka biya gurin rayuwar ka, ka biya buƙatar ka duniya, in ka zo lahira duk abin Allah ya daidai na. Nace na da haka.
Wa inna ilaihi raji'un. Ana neman a dace da rahamar Allah, kana cin Allah ya maka hukunci.
Ina ja ko duk abin rahama ta Ubangiji wallahi sai dai wanda Allah ya ga dama ya rahama, amma duk wanda zai zaka duniya in dai yana da ido yana da baki to ya sa laifi inda halin kowane na wallahi, sai dai inda ido bai da baki yana kowaye ya sa laifi.